Akwai bambanci tsakanin baba da mahaifi ko babu?
Akwai.
To da Allah ya ce a wannan aya, wa qala Ibrahimu li abihi, wannan abi din da siffan baba yake, ba mahaifi wanda ya haifi Annabi Ibrahim.
Na'am.
To suke ga cewa ko dai a bar shi a ƙanin baba ko yayan baba, amma ba mahaifi ba.
Na'am.
Ba shi ya Annabi Ibrahim ba. To ka kenan wanda ke ƙoƙarin dangana illa ne.
Ba a kiran abi amma a matsayin mahaifi kenan.
Zai iya zama a larabci, duk zai iya zama, amma a nan wuri ka ce wai abi ɗin nan da ba ya cika a babu wani. Da yawa ai da alƙur'ani ya akwai inda Allah subhanahu wataala yake nuna mana akwai bambanci tsakanin su.
Na'am.
Kuma ci in da alƙur'ani in ka ga abi, to ba wai ke nufi. In ka ga walidai, me ake nufi? Iyaye wanda suka haife ka.
Kwarai kuwa.
Rabbi firli wal walidayya. To anan kana suka sai da annabi mai addu'a ne yana nufin koyi da babana ne? A'a. Nan mai Allah ka masara, Allah ka gafarta min da iyayena waɗanda suka haife ni.
Na'am.
Da kuma suka bi ni addini na. Ga akwai bambanci da walid da kuma abu ma.
Kwarai kuwa.
Na?
Ga lam yalid wa
ووصينا الإنسان بوالديه.
Kalko? Da Allah ya ce wasu yin sani walidai ya wani umu wani alawa da sauransu. To walidai za ka ce wa bakin kenan? Me za ka fasara? Ai duk malaman tafsiri suka fasara ayat suka fasara mahaifa.
Kwarai kuwa.
Allah ya ce wasiya da yawa iyayen shi wanda su suka fi shi.
Ga lam yalid wa lam
Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Walidai. Ga wa yamali lam yalid wa lam yulad.
To fa. Na'am.
Ai yalidu shine haihuwar mutum.
To.
Na'am.
Shi kuma abun ko da zama mutum kamar masabon baba wanda zai tsaya a matsayin mahaifi, amma ba mahaifi bane ko?
Bayani ya fita. Na'am.
Ya shi ke.
Na'am. Bayani ya fita.
Mun fahimta?
Mun fahimta. Allah ya saka.